Amintacciya ba wanda ya kaɗaita Allah, ya kuma roƙi Allah, wannan ya yi tafiya ƙarfi wanda za ta kai shi ila lahira. Ƙarshen al'amura aka fahimci wanda ya kaɗaita Allah, ya kyautata imaninsa, an ce ya samu tafiya mai ƙarfi da za ta kai shi zuwa ga aljanna a ƙarshen al'amuransa. To wane ne kishiyarsa? Wa man kafara, wanda ya kafirta, fala yuhzinka kufruhu, kada kafircin sannan ya ɓata maka rai, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilaina marji'uhum, Allah ya ce za mu yi zuwa gare su. Wa nunabbi'uhum bima amilu, yi musu sakamakon aikin da suka yi. Inna Allah alimun bi zati sudur, ya san komai har abin da ake koyewa a cikin zukata. Numatti'uhum qalilan, waɗanda suka kafirta nan zan jiyar da su daɗi kaɗan a duniya. Thumma na gidan lahira bijirar da su ila azabin shadid, zuwa ga wani azaba mai tsanani, shi ne azaba. La yazuquna azaba illa babu inda za su yi. Bayan za ta wallahi ka tambaye in ka tambayi kafirai, ka tambaye su shi man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Zai koyar da Allah. Alhamdulillah, godiya ƙara tabbata ma Allah, ga hujja da fili daga bakin a kayan cewa da la ya san abin da ya wuce. Lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai duka na Allah. Mallakansa ne, halittarsa ne, bayan wa shi ya cancanci a bauta masa ba wani. Inna Allah huwa al-ghani, shi ne mawadaci an halittar duniya. Alamin godadde. Ma'lumatin lahi, ma'lumatin lahi, sani na Ubangiji Allah da ikonsa, abubuwan da yake shi ya sani. Ya ce wa wanda ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahr yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah. Da duk abin da ke kan ƙasa, bishiyoyi, a zo a mai da su a kala allo wal bahr, koguna kuma, yamudduhu, suna masa gudumawa su dawo kamar min ba'dihi, bayan sama a kawo sab'atu abhur, a mai da su sau bakwai su dawo. An yi waɗannan duka ana rubuta ma'lumatun lahi, ma nafidat kalimatun lahi.
Abubuwa na abubuwan da na yi na mamaki na Ubangiji Allah ya ce da da wani da alƙalman duk sai abin da ya rubuta. Inna la azizun waye babu abin da ke yadda kuma hakimun gwani ne, babu abin da ke mutane. Ba ku gane maganar ba. Da duk kogunan duniya bayan sama a kawo kogunan su bakwai a mai da su tawada, duk wata bishiya, duk wata tsaure a mai da shi alƙaluma, a zauna ana rubuta ma'alumatu lahi da tawadar da masu rubutu da alƙaluma za su ƙare, amma ma'alumatu lahi ba su. Allah ya ce ka sani ma halu wala ma illa ka nafsin wahida. Da halittar da mutuwar da tashi a wurin Ubangiji Allah kamar rarrabe. To na ka san cewa in an hura ƙaho kowa zai mutu. To kowa da zai mutu ne, wannan zai mutu ne, wannan ba, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yace inna ma amruhu ko ba da tare bayan illa ka nafsin wahida, kamar yadda za a yi wa ɗaya ne. Inna la Allah sami'un yana jin duk maganganun kowa, basiru kuma yana ganin kowa. Wannan wayewa su ba ana wayewa. Suna da ka sani ko ka sani Allah yulijin laila fil nahari, shi yake shigar da dare cikin rana, wa yulijin nahara, ya shigar da rana fil layli cikin dare. Wannan ya wannan ya wata haka da wal qamar, shi ya hore rana da wata, ya jiri suna gudana fi falaki hali ila ajalin musamman, zuwa lokacin da Allah ya ajiye ga gare shi na. Allah ala kulli aikin mu'minin Allah ya zalika kaga duk abin da aka ambata nan wanda zai gwada maka Allah shi kadai. Allah shi ne gaskiya mutum. Wannan ma yadda abin da suke bautawa min dunihi wani Allah ba. Allah wanda shi ne maɗaukaki a kayan halittar da bisa ko suna so ko ba su so, shi ne maɗaukaki a kayan su. Malami ne wani Allah mai alam tara shin ba ku yi annal fulka tajri fil bahr, jirage suna suka a kayan teku, a kayan manyan koguna da manyan da ƙanana. Masu tuka su suna ciki, kaya yana ciki, shi kuma yana nan yana tafiya kan. Idan da za ka ɗauki dutse a aljihunka ka jefa, to ne to da dutsen da ka jefa da jirgin, wanne ne ya nauyi? Jirgin ya fi. Me ya sa dutsen da ka jefa ya nitse, jirgin bai nitse ba?
Gudana kogi bi ni'matillah, saboda ni'ima kawai da iko na Ubangiji. Yuriyakum, in ya gwada muku abubuwan maganin ayatin, ayoyinsa. Inna fi zalika, wannan la'aya, lalle akwai aya, amma kullu sabirin, dukkan mai haƙuri. Amma bai samu. Shakuru, mai godiya da ni'imar. To jirgin na kogi yana tafiya bi ni'matin lahi. Wa idza ghashiyahu, idan wani igiyar ruwa aka zo aka kawai da zai kawai za ka gan shi kamar wani babban dutse. Nan da wuta an bar gumaka, an bar kowa da wuta. Da mutane suna kiran Allah, mukhlisina lahu dina, sun tsarkake addu'an nan, ba sa kiran wani komai sai Allah. An yunjihim, ya kuɓutar da su. Alla yad'u ma'ahu ghayrahu, ba sa kiran wani Allah a wannan lokaci. Falamma yayin da kuɓutar da su ilal barri, suka komo suka bi suka fita daga ciki. Faminhum muqtasid, akwai wanda yake tsakaita bainal kufri wal iman, shi ba cikakken kafiri ba, shi ba cikakken mu'mini. Yana tuna abin bautarsa, yana tuna lokacin da ya shiga kaka na kayi, ya rabu da shi, ya komo. Shi bai komo musulunci gaba ɗaya ba, shi bai koma. Ya ce kuma minhum muqtasid, ya ce wa ma jahil, ba wanda ke musun ayoyina, illa kullu khattarin, sai dukkan wani mai ruɗu wanda ke yaudarar kafur, mai kafirci wa ni'imomin Allah. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, ittaqu rabbakum, tsoron Ubangiji, wakhshaw, ku ji tsoron yawman, rana, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Ku ji tsoron rana na zuwa, ranar da uba baya iya yin komai wa ɗansa. Yana ganin sa a wani hali amma ba zai iya. Ɗa baya iya yin komai ubansa, yana ganin sa amma shi baya. Ku ji tsoron wannan rana. Sani inna wa'dallahi, alƙawarin Allah gaskiya. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Bar addinin musulunci. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, al-gharur mai yawan ruɗi, mai yawan shagaltar da mutane, mai yawan halaka ku shine shaitan. La yaghurrannakum billahi. A ji tsoron ranar tashin kiyama, a sani rana ne wanda Allah ya yi alƙawari, alƙawarin su ba ya saba. A ji tsoron duniya maruɗiya, a ji tsoron shaitan.
Wa yunazzilul gaisa, shi kaɗai ya san yaushe zai saukar da ruwa. Sai a yi hadiri ya taso, wuri ya baƙi ƙirin, bai ga dama ba. Yaushe ruwa za a yi ruwa? Allah ne. Abu biyu shi kaɗai ya san abin da ke. Nawa kenan? Nawa kenan?
Biyu. Yunazzilu al-ghaisa.
Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma
Uku. A uku ne yanzu.
Uku ba?
Eh, uku.
Wa ya san tabbataccen abin da zai yi yau?
Babu.
Ba kai ne mai yi ba. Yaya ka san me za ka yi yau da yamma? Ko za ka yi ko ba za ka yi? Balle me za ka yi gobe? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Rai ba ta iya gaya maka me za ta yi gobe. Ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu rai da ta san ina ne za ta mutu. A yaushe kuma a ina. Waɗannan guda biyar su ne ake kira khamsatun la ya'lamuha illa Allah. Amma a yanzu wa ya'lamu ma fil arham, namiji ne ko mata, guda ɗaya ne ko guda biyu. To a yanzu a cikin wannan ma'aluma, a wannan ma'aluma sai ya ɗan zama wani abu kaɗan. Akan duba a ce namiji za a haifa ko mace, guda ɗaya ne ko tagwaye. Na ta in an yi scanning ga abin da ke ciki. To da abin da ya kamata a yi scanning, tun da shi Ubangiji Allah ya ce idan jinjiri ya kai wata nawa? Idan ya kai wata nawa a ciki, yana maniyyi kwana 40, ya zama gudan jini kwana 40, ya zama tsoka kwana 40, ya zama kwana nawa? Idan ya kai wannan manzilin, sai Allah ya turo a surar tashi, ya sa masa ƙashi, a sa masa fata, ya zama mutum, a hura masa rai. To in an hura, ya ce sai me faru?
A turo mala'ika ya rubuta masa arzikinsa, shaqiyyun aw sa'id.
A rubuta masa arzikinsa, a rubuta masa ajalinsa, a rubuta masa ƙarshensa, ko ɗan aljanna Allah sa mana ciki, ko ɗan wuta. To, ya'lamu ma fil arham. Sai kuma wanda suka yi scanning ɗin nan, suka gan shi a cikin mahaifar nan, sai su ƙara ganin shi. Fari ne ko baƙi?
Ya tafi kulli shay'in khabir, mai ba da labari ne abin da ke fili da wanda ya ɓuya. Buhari ya yi riwaya, hadith Umar ya yi riwaya hadisi mafatihul ghaib hamsatu da biyar, sai ya karanta inna Allah indahu ilmu sa'a ila akhir suratul Sajda. Suratul Sajda ke aya 30. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Kaga saukar da Alƙur'anin nan, la raiba fihi, babu kokonto a ciki, min rabbil alamin, daga wurin Ubangijin talikai. Am yaquluna iftarahu, suna ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙire da kulwa gaskiya ne mai daga wurin Ubangiji litunzira qauman, domin kai gargaɗi ga mutane. Wanda yake ma atahu min nadhirin min qablika, wani min nadhirin mai gargaɗi min qablika, gaba gare ka ba ta da Allah ya wata kila ba su biya gargaɗin Allah wallah shi ne Allah ya halitta samawati wal ard, shi ne ya halitta sammai da ƙasai, wa bainahuma, da abin da ke tsakanin, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki. Awwala na farko al'arka ahiruha ta ƙarshe ranar sun mastawa, sa'an nan ya daidaita alal arshi kai. Sun mastawa alal, ya daidaita a kayan. Ma lahum min dunihi min waliyyin, kafirai su sani ba su da wani wanda zai ci wala shafi, ko wanda zai cece su kamar da ya daga azaban Allah. La tadhakkar, sai ku ba wa azantu ku bi da ku imani. Yudabbiru al'amra, shi ke tadbirin al'amari, min as-sama'i ila al-ard, thumma ya'udu ilayhi yau kada ya ba shi ke tadbirin al'amura daga sama zuwa ƙasa. Suma sa'an nan ya komo wurinsa kuma al'amuran nan da tadbirin nan ilai zuwa gare shi yau a rana ka da gurgurdan alfa sanatu mimma ta'uddun abin da kuke irgine. Yana umarni a bi shi, a yi ibada. Idan ka yi ibada, yana hawa zuwa duk ibadu suna hawa. Dukkan umarni, mala'iku suna umarni kuma suna rubuta duk abin da ɗan adam ya yi da duniya har lokacin da zai an gane ko? An gane ko? Yudabbiru al'amra min as-sama. Ka ɗauki ɗaya, duk mala'iku wanda suke zuwa da saƙo suna ina?
Ina son
Idan saƙon Aka yi ibada, ibadar nan da aka yi, ina suke zuwa? Yudabbiru al-amra min as-sama'i. Sa'annan kuma sakamakon tadbir kuma ya sa idan mumini ya mutu, ƙasa takan yi kukan mutuwarsa. Saboda me? Inda yake ibada, daga ran da ya mutu, wurin ya wannan asara da zai yi ibada a kanta sai ta yi kuka. Sama takan yi kuka saboda me? Domin ibadar mumini da ke hawa sama, daga ranar ya tsaya, sai kuma kowace rana. Zalika, haka mai wannan ke tadbirin al'amuran halitta. Al'alimul gaibi, alimul gaibi, shi ya san abin da ke ɓoye, wa shahada, kuma wanda yake fili. Al-aziz shi ne buwaye, ar-rahim mai jin ƙai wa masu bauta masu. Allazi khalaqa kulla shay'in khalaqahu, wanda ya gyara ya gama kyautata komai na halitta. Saboda haka insan ya so a adadi min ɗin daga laka, daga laka. Summa ja'ala naslahu, sa'an nan ya sanya zuriyar Adam min sulalatin min ma'in mahin, daga wani nannagin ruwa, na ruwa kawai. Summa stawa, ya daidaita, wa nufikha fihi min ruhihi, ya hura masa rayinsa. Ya zama jiki. To kuma ya sanya walbasa da gani, wal afidata, da zukata, zuciya wanda za su yi. Duka wannan ƙalilan kaɗan ne ma ƙwarai da su. Wa qalu, kafirai masu musun tashin kiyama suka ce, a idza dalalna fil ardi, in mun je sun ɓuya a cikin ƙasa, sun zama toka, ƙasusuwa rugujaggu, inna lafi khalqin jadid, wai za a tashe mu wani halitta sabo. Ka wannan Allah ya ce su bi liqa'i rabbihim, gamuwa da Ubangijin su ranar kiyama, kafirun. Ya tawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Ai abu ne mai sauƙi, mala'ikun mutuwa wanda aka wakkala masa karɓar rayukan shi ne zai karɓi rayuka. Summa ila rabbikum turja'un, sa'annan dukan ku za a mai da ku zuwa ga Ubangiji. Allah ya ce, walau taral mujrimuna, da za ka ga kafirai a gano nakisu ru'usihim inda rabbihim, sun tabbata a wurin Ubangiji. Ko suna ce, ya rabbana, Ubangijinmu, absirna wa sami'na. Zuwa abin da suka musanta na su gani, abin da suka ji da suka ƙaryata nan, to sun suka. Tun da yake haka ne, warjina, kamar Da mu zuwa duniya na amal saliha za su yi. Inna muqinun, yanzu kam mun sani, mun gani, mun yi. A ina suke wannan magana? Ga magana amma sun bari da su ce sun ji, sun gani abin da aka faɗa da ne za a yi tashin kiyama, duka sun ji kuma sun gani. Tun da sun yi kure da ba su yi aikin a duniya ba, a bai da su duniya su je su yi aiki. Yanzu kan sun gani, amma ina a ce musu a yanzu ne kuka yi, kuka gani, kuka yi ba ya kuma wannan ba da amfani wala ya wala ma'ana da za a gwada maka kaga zama razanarwa. Allah ya ce musu inda na so da na ba da kowace rana shirya aka da mutum ne guda da na ba da kowace rana shirya, walakin haqqal qawlu minni, ya riga ya tabbata alƙawari daga wurina. Yau ba zai alƙawarin kuwa la'amla anna jahannam min al-jinnati wan nar ajma'in. Saboda haka wannan abin da Allah ya yi alƙawari shi ya sa bai ba da kowace rana shi ne. Walau shi'na la'atayna kullu nafsin da Allah ya ce da na ga dama sai in ba da kowace rai. Kaga an ba da kowace rai shiriyarta, kowa ya rufe, kowa ya rufe abin. To amma ya riga ya yi alƙawari, ya yi wuta, ya yi aljanna, ya yi alƙawarin zai cika jahannama da masu laifi. Kaga wannan alƙawari shi ya wuce kaga na a ba da kowace rai shirya. Shi ya sa alƙawarin cewa kowace rai za a ba ta shirya kuma sai ya zama akwai kafiri. Lakin haka alƙawari kawai daga gare na ya riga ya cika ya za a jahannam zan cika jahannama min al-jannati aljannu na ga mutane a sai a gaya su ja fazuku, ku ɗanɗani azaba bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, abin da kuka manta kuka yi gamo da azaba ku ta wannan rana na ina sina mu ma ya za ku a cikin azaba zuwa da azaba da azaba na dawo ga wani da wani sakamakon abin da kuke aikatawa na kafirci da kare da mu. Inna ma yu'minu bi ayati allazina idza dhukiru har sujjada wa sabbahu bi amri rabbihim qalu subhanallahi wa bihamdihi wa hum la yastakbirun. Yace ka sani inna ma yu'minu bi ayati, waɗannan da suke imani da ayoyi da alƙur'ani su ne allazina idza dhukiru, in an Subhanahu wa bihamdihi subhanallahi. Wa hum su ne la yastakbiruna, ba su girman kai yin imani. Tatajafa junubuhum min al-madaji, ya ce sassan tana nisanta, ma'ana suna tashi daga wurin kwanciyar, suna sallah bil-layli, da dare, yad'una rabbahum, suna addu'a, suna kiran Ubangiji, khawfan, suna tsoro na azabar Ubangiji, wa ɗama'a, suna kuma kwaɗayi, suna tsammani na rahamar Ubangiji. Mimma razaqnahum yunfiqun, suna sadaka, suna ciyarwa daga dukiyar Allah. Yace wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Kaga ba ta san abin da Allah ya ɓoye ya yi mata tanadi na jin daɗi wanda idon su zai yi sanyi cikin wani. Wanda yake da shi ne sakamako ma kanu ya'maluna ya afaman kana mu'mina kaman kana fasiqan la yastawi. Ba su da afaman kana mu'mina, wanda ya zama mu'mini yana kama da kaman kana fasiqan, wanda ya zama kafiri fasiki mai sabon Allah, la yastawi. Amma alladhina amanu wa amilus salihat, kaga waɗanda wanda suka yi imani, amilu salihat, suka yi kyakkyawan, falahum jannatul ma'awa, nuzula su ne masauki, bima kanu ya'malun, saboda abin da suke aikata. Da baya ce ba su yin to amma wannan kuma saboda fasikanci kafin. Amma da ne waɗanda suke fasikanci, sun yi kafin, sun karyata Alƙur'ani, sun karyata manzo, fa ma'awahu, matakansu na da ma'uyi lokacin da suka yi niyya, suka yi gwamnati an yi aka da za su fita daga wutar filin biya ila lam ce musu zuku azaban nari, ɗanɗana azaban wutar allati kuntum bihi tukazzibun, wanda kuke karyata. Allah ya ce to kafin nan ma wala nuziqannahum, za mu ɗanɗana musu min al'azabi, azaba al'adna, wanda ita ce kafin da wasa. Wanne ne azabar adna?
Azabar kabari.
Azabar kabari ko kuma kowace azaba. Za mu ɗanɗana musu azabar duniya kafin dole azabar akbar, kafin azaba mafi girma. An ɗanɗana an yaƙe an kama, an sa su wuta, ko kuma an jarrabe su da bari, an jarrabe su da su. Dole kafin azabar akbar don azabar la'allahum yarji'un, wataƙila ko su samu nasu koma. أيوة، ومن أظلم ممن ذكر بآيات الله ثم أعرض عنها. Inna min je in kana neman wanda ya fi kowa zalunci, ka sami man zukira bi ayati rabbi, wanda aka yi masa wa'azi ayoyin Ubangiji, shi Yace inna minal mujrimina muntaqimun, ni zan yi azaba. Ya bar wannan wa'azi. Yace wa laqad atayna Musa al-kitab, wa laqad atayna Musa al-kitab. Allah ya ce na ba da Musa littafin Taurat. Fala takun fi miryatin min liqa'i, kada ka zama kana cikin kokonto lalle za a gamu shi. Ciwon Allah ya ce ya na ba da labari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ba da Musa banu Isra'ila nan na ba shi aure. Kai kuma ai ba sai shi ko ya san shi. Sai Allah ya ce masa wala takun fi miryatin, kar ka zama kana cikin kokonto min liqa'ihi, za ka gamu da shi. Sai ce su sun mara kuma zuwa aina sai da gida. Kar ka zama kana kokonto za ku gamu, sai kuma ka gamu a lokacin Isra'i da Miraji, har ma abuna da sai mu rada shi mazauni ko mene na ko ce to ko mutum ya yi yawa ne muka ce ko muka rada shi sarki ya yi ba. Da muna da daraja, muna da yadda sai mu rada shi sarki ya yi. An ba mu sallah da ya yi ta ba da shawara har ya dawo sallah nawa? Biyar. Da yanzu an bar mu da sallah 50. Ai kaga da aikin da yawa. Ya yi mana yaƙi ya zawo biyar, aka kuma daga biyar ɗin aka ba mu daidai da ladan sallah. Ya ce da kar ka zama fi kokonto min liqa'i wajen Allah na sanya Musa. Ko wajen Allah na sanya mene? Na sanya Musa ko na sa littafi saure ko Musa. Kuka shirya ne ga bani Isra'ila. Wajen amma na sanya minhum, a cikin su akwai ayyuka wasu shugabanni ya suna shiryar da mutane ya da irada na lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri ala dinihim, kan addinin su, kuma kan abin da ya same su daga abokan kan sun zama kaya ayoyi na masu shiryarwa a kayan iko na da kai dukkan sun zama sun yi. To ina rabbaka, ubangijinka, yufsilu bainahum, zai yi hukunci tsakanin yawmal qiyamah, ranar alƙiyama, bima ka da abin da suka zama ya da kuna suna saɓani a azaba wasu sun zarta wasu kai. Awalam ya lau kamar da min qabli, shin kam bai bayyana musu ba ne su kafin kam da yawa na haka gaba gare min al-qurun, al'ummomi Da aya, akwai aya mai shiryarwa a kan afala yasma'una, a sai ku sa ji kuma wanda za su ba. Shin haka ne a wajen ba su gani ba ne Allah ni ne ko ba duk ƙasa wanda ya shi. Idan na koro ruwa ya zo ya sauka a ƙasa busasshiya, wani wurin da ya zara da shuke shuke kullum suna ci daga ciki, kuma al'amu ta kullum al'amu dabbobin suna wa an su kanu abala ya zo sai kusa. Mun an ruwa ciyawa da dabbobi ire-iren da za mu yi amfani da shi. To ba mu yi wannan da Ubangiji a baya da wurin sai ku za a yi kuɗi. Su sani mai iko a kayan ya yi komai duba da na cewa ba wannan hukunci tsakanin mu'minai ko yaushe yau kun zafi ko kuma su gaskiya. Suka jamu yawon ranar hukunci, ranar da azaba zai zo, la yanfa'u alladhina kafaru imanu, ranar kafirai za su imani amma la yanfa'u alladhina wanda mutu a kayan in kiyama ta zo ranar hukunci baya wala hum, kuma ba za a saurara musu ba bayan wanda kayi wanda suka yi ta sauraro yaushe ne azab zai same mu. Ina manzilo suna nan kuma da suka amma fa'arilan wanda innahum muntazirun kawai kayan da saurari kan azab, mu ma muna da saurari yaushe azabar zai same su. A ana da mutane su ba ku ce Allah ya yi ya kuma illa ka ji tsoron Allah nan illa ba ya tsoron illa ya ayyuhan nabi, ya wannan annabi, illa ai ma'ana kana jin tsoron Allah amma kun kada wani in ka ji tsoro Allah ba ya tsoro, amma da ma yana tsoron Allah sai ka fassara shi ka dawar a kayan tsoron Allah. Wala ta kai kada ka ga wani munafiki na kada ka muna wa inna Allah kana sani hakima shi ne wuri abin da ya wanda da kalma da wani abin da aka aiko maka ne da wajen Ubangiji. Allah an ma ya ya sani da duk abin da ake aikata. Inna Allah bima ya'maluna ko inna Allah bima.